A iya gwaje-gwajen da muka mata ya nuna gaskiya ba ta iya samun gani ba.
Yanzu ka yadda ko? Daman na gaya maka za mu ɓata lokacinmu ne a banza, ba warkewa zan yi ba.
Kinga, ni fa ban karaya ba. Ke ma bana so ki karaya, kin ji ko?
Ni zuciyata ta daɗe da karaya. Ni fa Abdulmalik, wannan makanta da kake gani ba ta takura mu ko kaɗan, da ka bani a haka.
A Rahina, kake haka. Ina ga a jarraba wani wajen idan a samu dacewa.
Ba da ni ba wallahi.
Haba dan Allah anti. Me yasa yake son gwale shi ne kuma kina nuna masa iyakarsa akan haka?
Na nuna ɗin, ina ruwanki?
Abdulmalik, ka sauke na nan waje in tafi gida, sai kun zo.
Tun da nake baki haƙuri, haka ke da zuciya ne?
Asibiti na biyu kenan muka je. Mu ba mu nuna mun gaji ba sai ita, kaga da mu rinka tafiya muna antarar juna ga baki ɗaya mu ƙwari ni in koma gida sai ku same ni.
Kina kallo dai, na yi mata magana na ce ba ta kyauta ba kuma ta fahimta. Ke ma bai kamata ki abin da kika yi ba. Saboda tana gaba da ke, bai dace a ce kin gaya mata irin wannan maganan ba. Kin gane ko?
Wallahi na fusata ne ganin yadda kake ta ƙoƙari akan ta, ita kuma ta kasa ganewa.
Yanzu abin da ke so da ke, kin ga tunda aka zo ba ta yi magana ba, da Allah ki ba ta haƙuri.
Shikenan, ki haƙuri.
Rahina, ki haƙuri, kin ji ko? Bai kamata a ce haka ta faru tsakaninki da ƙanwarki ba idan na yi la'akari da ke mutunta ta, ko kuwa?
Shikenan, magana ya wuce.
Mun yi iya ƙoƙarinmu don ganin cewar mun gano wani abu wanda idan aka yi mata aikin za ta iya samun sauƙi gaskiya. Amma unfortunately daɗewar da ta yi da ciwon a jikinta ya sa ko da an yi mata aikin babu wani nasara da za a yi gaskiya, sai dai mu haƙura mu barta, idan ya riga ya samu matsala gaskiya, sai dai ta ƙarasa rayuwarta.
A wannan lokacin ne za ku gane haƙuri shine abin yi. Kun gani mu koma gida don Allah, na gaji.
Yusuf, kin ji ban koma gida.
To ni yanzu me zan ce? Ka san duk abin da na faɗa yanzu sai cibi ya zama ƙari.
Haƙuri zaki yi Rahina, mu sake jarraba wani gurin, ko kuwa?
Ina ganin a iya zuwa wani wajen a gwada, saboda shi dama ilimi kogi ne, wataƙila a je wani wajen a yi nasara, ko ma a gwada ma na gargajiya, ina ganin wataƙila ga.
Likita, duk da kai waje na uku kenan muka je, amma kowa magana ɗaya yake faɗa mana.
Na'am.
Ki haƙura, mu je.
Allah ya ba da sa'a.
Komai na rayuwa sai ka ɗauka da sauƙi. Komai aka yi ma a duniya mama.
Hello Rahina. Wani mutum ne wallahi da na sani muka da shi ke gaya min cewa akwai inda ake iya kai mara lafiya. Ko da makantar ta daɗe ta kai ya tsufa ma, cikin iko Allah ana iya samun waraka.
Inda rabo ka ce ai. To ni ba ni da rabo, na riga na gaya maka kawai mu haƙura tunda mun gwada mun gani.
Kin ga, bai kamata a ce lokaci guda haka a kare ba. Ya kamata a ce an jarraba. Kin gane ko? Marasa lafiya nawa ne suke zuwa gurare daban-daban neman lafiya, sai kuma da ƙarshe Allah ya sa su samu a wani guri.
Ni fa bari ka ji in gaya maka, ba inda zan kuma zuwa don na gaji.
Kin ga, abin da nake so shi ya kamata ki
Kina matuƙar bani mamaki.
Kin gane, kina matuƙar bani mamaki akan yadda kike yawo.
Me ke tafi da ku?
Wallahi wannan ita ce yarinyar da zan aura.
Ke wannan?
Eh, sai kasance ta samu larura a idonta har ta daina gani.
Okay.
To shine sai na ce ya kamata mu jarraba mu gani, bari mu zo asibitoci, ba mamaki a samu inda za ta iya samun magani.
Shirya glass ɗin mu gani. Tun yaushe idan nake fara ciwo?
To, tun ina ƙarama ne. Da an na samu magani ana samun ina jin sauƙi.
Daga baya ma abin ya zo yake kwata-kwata bana gani yanzu.
Okay. An taɓa kai ta wani asibiti ne daban don a duba idon nata?
Akwai da waje suka ce ba zai yi ba, shi yasa muka zo.
It's okay. Ina gani advisably wannan tunda ku daga kun kawo ta nan wajen kuma akwai layi na waɗanda za a duba. In son samu ne ina so ku je sai a baku card, in ya so sai ku bi layin don mu duba ta sosai da sosai. Ina ganin zai fi kyau mu san abin da yake damun idanuwan nata, sannan a san wani treatment za a yi mata. Eh, thank you. Oh.
Ake ciki, doctor?
To. Alhamdulillah, yanayin gwaje-gwajen da muka yi a kanta ya tabbatar mana da cewa idan aka yi mata aiki, to ana sa ran za ta samu ta gani ta kuma samu ƙwaƙƙwaran lafiyar idanta.
Allah.
Wannan shine result ɗin da ya nuna mana.
Alhamdulillah, wallahi har na ji wani daɗi ya lulluɓe ni.
Ni ma na yi farin ciki sosai. Ashe idanuwan Anti Rahina za su sake buɗewa a karo na biyu.
Ni sai in ga kamar mafarkin da nake yi ne a baya yanzu yake tabbatar min da zahira.
Yes, of course. Sai dai da only thing
Yanzu mai abin yi?
Gaskiya za ku kashe kuɗi mai yawa.
Gaya mana nawa ne?
It will cost almost 6.5 million.
Miliyan 6.5?
6.5?
6.5. Sosai ma kuwa.
Amma ba za a samu rage akan haka ba?
Wato a hakan ma na yi amfani ne da sanayyar da maƙocina yake da shi da kai, domin ta dalilinsa ya gabatar man da kai. Kuma in ba don haka ma ba, wallahi ba za mu caje ka less than 10 million ba. So wannan shine ƙa'idar abin da za a yi maka. In har za ka iya kawo wannan 6.5 million ɗin, akwai abubuwa da yawa facilities da za a yi amfani da su ne a kanta wanda kuma zai cinye wannan kuɗin.
Ba damuwa. Za mu iya bakin ƙoƙarinmu mu ga cewa an yi haka. Amma za a ɗan ba mu lokaci mu je mu shirya sannan ko?
Well, no problem. But abun da na fi so dai shine ku yi ƙoƙari, the earlier the better. Ku yi ƙoƙari ku kawo ta a daidai lokacin da ya kamata ku kawo ta saboda a samu a wuce wannan wajen. Yawwa.
Muna godiya.
To no problem. Madalla, Allah ya kiyaye.
Na Saude. Ni zan tafi. Akwai yanzu nan ake gamu akwai wani ya ce yana da wani wanda zai saya. Ko ba haka ba? To kin ga ba a bori da sanyin jiki, nace bari in maza maza in je.
A je ya gani ba?
Eh, sai na dawo.
Abba.
Yaya, yayi. Zan dawo yanzu nan, ta ji zan fita.
Yanzu ya kira ni Abdulmalik.
Eh.
Ya ce ai za a je asibiti gobe za a duba idan.
Gobe?
Eh?
Allahu akbar. Saude, kin ji har aikin nan ya zo.
Eh, yayi.
Allahu akbar. Ka jama'a, mu dai wannan yaro Abdul Malik ba mu da abin da za mu ce masa sai dai mu godiya. Wallahi ba mu da abin da za mu iya saka wa yaron nan. Allah ya saka masa da mafificin alkhairi.
Amin.
Ka jama'a.
Raihana.
Na?
Kina ji na? Dan Allah dan Annabi, kin ga yaron nan Abdulmalik mutumin arziki ne. Ko da wasa ya bata miki rai, ko da kuskure ya yi miki abin da ba shi kenan ba. Dan Allah kakki mai butulci, ki bata mishi, ki ce za ki fushi, kin ji ko?
To ni me zai kai?
To ai ya gama miki komai ne a duniya.
Ke ma dai magana kike.
To ai abin ne, ka san yaran yanzu.
Ta soma, wane ita?
Baran kira Fatima ma in gaya mata.
Bari in ji inda ai fa yanzu ba kowa sai an gaya masa. Sai dai mu ce Allah ya saka mishi da ke kuma Ubangiji Allah ya sa a shiga aiki a sa'a. Eh, bari maza ni in je sai na dawo.
To, a da lafiya. To ka mu dubo miki Fatima.
To duba mu.
To Abdulmalik, ba abin da za mu ce mu dai sai dai godiya. Muna ta ganin abin alheri, Allah ya saka da alheri. Allah ya rufa asiri, mun gode.
Ba damuwa. Ina ganin sai mu garzaya ko? Saboda lokaci yana nema ya ƙure.
Wallahi zukatanmu cike suke da farin ciki. Yadda ka jajirce ɗin nan ganin lalle ilalla sai ka dawo da Rahina ganinta. Wallahi tallahi mu kam ba mu da abin da za mu ce maka sai dai mu ce Allah ya maka kyakkyawar sakai.
Amin.
Amma
Eh, Allah ya ji kan uwa da uba.
Amin.
Eh, wallahi.
Ba damuwa baba. Yi wa kai ne.
To, in Yasra, sai a tafi. Do Allah do annabi, inda wani abin ko ba haka, kamar yadda na gaya maka, ita ce ita yar uwar ta, inda wani abin ba sai ka abin nan, ita sai ta kira ni ta yi min magana.
To ya kamata mu je saboda a Daidaita Sahu yana jira.
A Daidaita Sahu kuma Abdulmalik mota fa.
Yanzu ba lokacin yin wannan bayanin ba ne.
Wani abu ne kuma ya samu da
A'a, ba komai baba, duk zan muku bayani.
Abdul Malik.
Allah dai ba da sa'a.
Me ya sami mota?
A'a, ba da ma zan muku bayani.
Aba malam.
To Allah ya samu ji alheri.
Baba?
Allah ya samu ji.
Mama, Allah ya ba da sa'a.
Sai mun dawo.
Yawwa, Allah ya sa a yi a sa'a.
Bari kai su ƙofar gida.
To Allah kiyaye.
Komai na rayuwa sai ka ɗauka da sauƙi. Komai aka yi ma a duniya ba mamaki. Lamari na duniya ɗau haƙuri ya zamo aiki. Wanda duk kai wa rana wata zai ƙona maka. Makanta biyu, makanta biyu, makanta biyu. Makanta biyu, makanta biyu, makanta biyu. Makanta biyu.
Ki kalli hannun ɗan yatsu na me na buɗe a nan wajen. Me yake gani?
Kuɗi ko?
Good. Alhamdulillah. Haka ne. Fuskarki ta samu, idanunki sun buɗe yadda ake so. Iyakaci kawai zan yi ƙoƙari zan sa a miki glass wanda za ki ringa amfani da shi. Za ki ajiye wancan da oda wanda kike amfani da shi, yanzu zan canja miki wani sabo da za ki ringa amfani da shi. Kin ji ko? Congratulations. Fuskarki ta yi kyau, haka ake buƙata.
Allah ya saka da alkhairi.
Madalla.
Ina ƙanwata da Abdulmalik?
Suna waje. Yanzu bara in koma ofis, zan turo sai su ganki ko?
Turo musu.
Nurse, idan na koma ofis akwai wannan yan uwan nata. So you just allow them to enter. Ki kira su shigo cikin don su ganta a ciki. Kin ji ko? Yawwa. Sannan. Zuwa kuma magungunan da zan kawo zan baki ba.